7 أكتوبر كانت رد فعل طبيعي في ظل كل هذه.
7 ga watan Oktoba ta kasance ranar mayar da martani na asali ƙarƙashin dukkanin abubuwan da ke faruwa bayan an kai Falasɗinawa makura. Tarihin yaƙin nan ba wai ya fara ba ne daga ranar 7 ga watan Oktoba, kawai dai wata gaba ce, wani yanayi ne inda ruruwar rikicin ya tilasta wa mutanenmu yin tururuwa zuwa masallacin birnin Kudus. Lallai yau ɗin nan, kamar yadda ka ambata, an samu ɗimbin asarar rayuka da waɗanda suka samu rauni har ma da waɗanda suka rasa muhallinsu a Gaza. Ana kashe-kashe a kullum a gabar yammacin kogin Jordan, ga kuma kisan ƙare dangi da ake yi a Lebanon. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare. Wannan rana ta 7 ga watan Oktoba ya bayyana ainihin mummunar fuskar Yahudawa.
الوجه القبيح الأكثر قبحا للكيان الصهيوني، ولكن 7 أكتوبر أعادت الجميع إلى حقيقة.
Ko da yake ranar 7 ga watan na Oktoba ta maido da kowa zuwa ga hakikanin wannan rikicin. Ginshikin matsalar shine mamayar yankinmu, kuma lallai Isra'ila makiya ce da ke a matsayin wani ɓangare na ƙasashen yamma, sannan ya zama dole ta fice daga yankin.
القرار والتكتيك صورة بائسة اليوم أن يظهر بايدن وإدارته عاجزين.
Dangane da yanke hukunci da tsara dabaru kuwa, abin takaici ne yadda aka wayi gari a yau shugaban Amurka Joe Biden da gwamnatinsa suka gaza ɗaukar mataki kan Netanyahu. Shi kaɗai yake yanke hukuncin da ya ga dama, kuma shi kaɗai yake faɗa musu abin da zai aiwatar. Sannan ba su da wani zaɓi da ya wuce su ba shi kuɗi na biliyoyin dala da makaman kashe-kashe, sannan kuma su kawo jiragen su zuwa yankin domin ba shi kariya daga duk wani ɓangare da ke son kare kansa ko kuma mayar da martani kan zaluncin Isra'ila kamar dai yadda yake faruwa a kwanakin nan.
العدوان الإسرائيلي عليه كما يجري هذه الأيام، ومع ذلك حماس ستظل حريصة.
Ko da yake Hamas a shirye take ta dakatar da yaƙin ta kuma dakatar da zaluncin da ake yi wa mutanenta. Hamas ta amince da shirin Biden na tsagaita musayar wuta da kuma ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da dai sauran ƙoƙarin ƙasashen duniya. Amma saboda munafurci sai ka ga Amurka na ɗora laifi kan ɓangarorin biyu ko kuma ma dai kawai kan Hamas. Amma kuma a bayan fage sai su riƙa faɗin cewa babu wanda ke yin watsi da duk wani yunƙuri na tsagaita musayar wuta illa Netanyahu.
حماس، مع أنهم في الغرف المغلقة يقرون أن الذي أفشل كل الجهود هو نتنياهو.